الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 29 ga watan Rabi'u Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 1 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan sharhu Alkafiya Shafiya, wato fil intisari alfurqatin najiya, wanda wannan babban malami yayi. Qawluhu ba'inun min khalqihi, ko ina tsammanin nan ne? Na'am, ban ji ba. Qawluhu wa naqulu inna Allaha fawqa samawatihi mustawin ala arshihi. Muna cewa Allah tabaraka wa ta'ala a fawqa samawatihi, yana sama, yana samansa, yana sama kenan, ya daidaita a sama. Sannan kuma mustawin ala arshihi, kuma ya daidaita akan al'arshinsa. Jiya ne muka yi karatu mai kama da wannan, wanda wannan abun mutane na ganin shi wani lokaci sai su ga kaman ma ko baka san haka ba, ko kuma ko baka yadda da haka ba, ba komi. To akwai komi. Yaro ko babba ya tambaye ka ya ce a ina Allah yake, ka ce yana nan a ko'ina, baka san Allah ba. Domin ya an gaya mana cewa wa huwa fawqa arshihil majidu bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Allah tabaraka wa ta'ala yana saman al'arshinsa ne mai girma da zatinsa, yana saman al'arshi da zatinsa, to yana saman al'arshi, amma kuma yana nan a ko'ina kuma bi ilmihi, da ilminsa. Amma idan ka ce ko'ina yana nan, to baka da bambanci in ma kana cikin 'yan wahadatul wujudi ko kuma kana cikin waɗanda suke da hulul. Wahadatul wujud su ne waɗanda za su tafi su ce komi ma ka gani Allah ne. 'Yan hulul su ne waɗanda suke cewa Allah yana sauka a wasu wurare, ko yana sauka ga wasu mutane, ko yana sauka a wasu wurare ban da wasu wurare. Duk in ka bi ta nan ka halaka. Na haka babu ba ne na wasa. Shi yasa muke gaya ma mutane inda wasu za su ga dama, to sauran wasu karatuttukan a zo, domin wanda aka ware musamman saboda aikin za a yi daban yake da wanda kuma kawai ɗan tsinta ake yi kamar yanzu. Jiya nan muka yi magana na Allah da ikon sama muka yi rikodin ɗin, ba ma san ko akwai wanda ya yi rikodin ba. Mun yi rikodin jiya nan kawai aka tashi suka je wajen haɗa suka goge wanda aka yi. So shi yasa jiya ba samu ba, mutane na ta tambaya ba samu ba, ba mu san ko akwai wanda ya yi rikodin jiya da yamma ba. To shine matsalan. Saboda haka an a bayyana wannan, a gaya mana cewa jiya da muka karanta nan cikin wannan littafin Majmu'atut Tauhid, sai da aka yi magana, aka ƙara bayani, aka ce Allah tabaraka wa ta'ala tabbas Allah ya da kan al'arshi, ya daidaita akan al'arshi. Domin da aka yi magana aka ce tsakanin tafiya nan daga wannan ƙasa zuwa sama tafiya shekara 500, kowace tafiya tsakanin sama da sama shekara tafiya 500. Sai aka ce bayan nan daga nan sai Sidratul Muntaha. Wannan Sidratul Muntaha nan ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi sama, Jibrilu da aka kai nan sai ya ce to mu ma nan aka tsaida mu, sai dai kai ka wuce. Shi kuma ya wuce. To sai aka ce bayan nan wurin akwai wasu abin da ake ce ma awal, su takwas. Aka ce awal ɗin nan wasu ne kaman sun yi kama da bunsura, kaman awaki ne amma awakin kan dutse. Wanda ya zauna daji ya san su, su ba irin na gida ba ne, amma awakin kan dutse ake ce masu. To irin su su ne guda takwas a can wurin. Sai aka ce kafa daga tsakanin gwiwarsu zuwa kofatansu, daga gwiwa zuwa kofatansu kamar tafiyan tsakanin daga sama ɗaya ta ɗaya zuwa ta biyu, tafiyar shekara 500 ne kenan, daga jikin gwiwarsu zuwa inda kofatansu yake, su waɗannan dabbobi.
To a kansu ne kuma al'arshi yake, suke ɗauke da abun nan ɗinsu. Saboda haka wasu irin halitta ne da Allah shi ya san yadda suke, amma da haka aka kwatanta mana. To sai aka ce Allah tabaraka wa ta'ala shi kuma ya daidaita akan al'arshin nan, kaga kenan sama yake. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Ta'aruju ilaihi wal mala'ika, ta'aruju ilaihi menene ma aya? Ta'aruju al mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ta'aruju, tunda aka ce ana hawa, ya nuna yana sama, ya nuna aiki. Aka ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, man kana yuridu al-izza fa innal izzata lillahi jami'a. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u, zuwa gare shi aikin alkhairi yake hawa. Afa amintum man fis sama'i an yaksifa bikumul arda fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba. Ya nuna sama yake ko? Saboda haka wannan yasa dole sai ka san wannan, kuma dole sai ka yadda. A gaya ma ka ce wai kai baka damu ba, ka damu ba, to har yanzu baka yi imani yanda ake so ba. Wannan yana daga cikin itiqadu ahlus sunna wal jama'a. Dole mutum ya gamsu, ya yarda cewa Allah ya daidaita akan al'arshi. Ar-rahmanu alal arshi stawa. Saboda haka ya daidaita akan al'arshi Allah tabaraka wa ta'ala. Sai dai daidaitan nan fa, to ba wanda zai tambayi wani ya ce ya take. Saboda mun sha maimaita nan mirara wa tikraran, an tambayi Imamuna Malik rahimahullahu ta'ala, aka tambaye shi an ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai wani ya tambaya ya ce yana tambaya akan kaifa, yaya abun yake. Ya ce to wannan alkaif majhulun, yaya aka yi, yaya abun nan yake, wannan ba wanda ya san shi. Sannan bayan haka nan ya ce wannan, sannan ya ce alistiwa ne ko ma'lum, wannan abun daidaita abu sananne ne, wal kaif majhulun, yaya abun yake kuma ba wanda ya sani sai Allah tabaraka wa ta'ala. Wal imanu bihi wajibun, sannan imani da haka kuma dole ne. Sannan wasu'alu anhu biɗa, tambaya mutum ya ce ya abun yake, shi kuma wannan biɗa ne. Ya kori ma mai tambayin, ya ce a fitar da shi waje dan zai wuce wuri. Da haka kaga kenan wannan abu ne dole sai mutum ya yarda kuma ya san yanda yake. Na haka nan wurin shi yasa aka koya mana tun a cikin risala. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi, daidaita da zatinsa, daidaita amma wadda ta dace da shi, amma yana ko ina bi ilmihi. To wannan zai zo ya ce ai wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Duka in an zo malaman tafsiri da an ce wannan ma'iyya din me ake nufi da ita? Ma'iyya wannan ma'akum din, ma'akum wannan ma'a din, wannan bil auni ne wan nasri wat tasdid wal tawfiq. Zai datar da ku, yana tare da ku ta hanyar ya datar da ku, ya taimake ku, ya shirya maku inda ya kamata ku bi daidai, a shirya ma tsarin yadda za ka ji kai rayuwa. Amma wajen ba haɗuwa ake ba ta cewa ana tare da shi na jiki, in taruwa ne ta ilmin sani, yana tare da mu ko ina muke ya sani, amma ba ta jiki ba ne. Ya fito ko? Amma zai taimake mu, ya taimake ka ka gane hanyar da za ka bi ma, ka gane garin da za ka je. In ka je kwakwalwarka bata burkuce ba, ka san nan, ka san nan, ka san nan har gida. In ka taso ma ka taho, ka san nan, ka san nan. In ba da taimakon Allah ba, ba za ka iya ba, bace hanya za ka yi. Wanda ba su da ƙwaƙwalwa irin mu ba za su iya ba, in ba 'yan adam ba ne, wanda ba 'yan adam ba, ko wanda ba abun nan ba, ko dabbobi ko wasu abu, za ka ga abun nan tunanin mu ma ba iri ɗaya ba. Saboda haka Allah ya ba mu waɗannan abubuwa daban na taimako ta hanyar tasdid wal aun wan nasar. Sannan ko akan hanya kake ko akan abun nan, ga masu gadi, ga masu tsaro, ga yadda abun da ma za ka ci arzikinka ma sai a saita ka, a sa ka mala'ika ya guiding ɗinka ya kai ka ko wata ƙasa ce za ka samu rabonka, zai taimake ka ya guiding ɗinka ka je wurin ka an so arzikinka ka dawo. Ranan da mutuwa ta zo, da aka ƙare, kafin mala'ika mai ɗaukar rai ya zo, waɗannan mala'ikun su za su fara zuwa su yi sallama da mutum, ce to yau fa sun duba duk wani abu naka na arziki, da inda za ka tako, da inda za ka je, da abin da za ka samu, da komi naka yau ya ƙare. Don haka aikin da aka samu mu yi ma wanda aka ban mu tare da kai yau ya ƙare, don haka mun zo mu yi ma sallama, sai in mun haɗu ila daris salam. Sai su ɓace kawai, sun gama. Daga ran nan ba abin da za ka ƙara samu, ba yadda za a yi ka samu wani abu kuma ya ƙara zuwa, an gama. Wanda aka sa su dan su yi ma wannan taimako sun gama aikinsu, don haka sai tafiya, ba abin da zai biyo baya daga nan sai malakul maut. Ya fito ko?
To shi yasa ake cewa a rabanka sai ka samu kafin ajali ya zo, dan kafin ma mala'ikan mai ɗaukar ran ya zo, waɗannan sun zo sun gaya ma ka gama samun naka komi, ka gama mallaka abin da za ka samu naka, da wanda zai zo, da inda za ka tako, da inda za ka, da garin da za ka ka anso shi, duk an raka ka ka anso. Don haka yau aikinmu ya ƙare, sai mun haɗu. Sai su ɓace kawai, sun gama aiki. Daga nan sai malakul maut. To waɗannan abubuwan sanin su dole ne, ko mutum yana ganewa ko bai ganewa, dole ne mutum ya yi ƙoƙari ya yi tunani, ya yi tunanin yadda za a iya gane. In nan ne baka ganewa, ka nemi wurin da aka fi ma bayani sosai inda za ka gane. In littafin ne baka ganewa, ka nemi littafin da zai ma bayanin yadda za ka gane. Amma ba abu bane na ganin dama. Wannan yana daga cikin itiqadu ahlus sunna, dole ne sai an san su. Mai alfarqu bainal firaq yayi waɗannan maganganun a littafinsa, amma dai Allah da ikonsa bai kawo maganan ba sai a ƙarshen littafin. Don haka dole mutum sai in zai karanta littafin, ko dai ka tsallake ka karanta, ko in za a yi ma a ce a tsallake a fara ma wancan. Amma in ba haka ba sai tsawon rai, sai an ɗauka daga farko ana yi, ana yi, ana yi har a kai ƙarshe, sannan ya ce wannan shine itiqad ahlus sunna. Domin abin da suka ce, tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wato Yahudu za su kasu kashi 71, wannan al'umma ta musulmi za su kasu kashi 70, abin nan kai, Kiristoci za su kasu kashi 72, sannan al'umman musulmi za su kasu kashi 73. Ya ce kashi 72 daga cikin 73 nan duk 'yan wuta ne gaba ɗaya, guda ɗaya ce kawai mai tsallakawa, ita ce alfurqatun najiya, at-ta'ifatul mansura, wanda su muke ƙoƙarin a tabbatar a nan wurin. To sai ya ce don haka dole ne kenan magabata sai suka ce ashe dole ne ko a san wannan 72 ɗin nan 'yan wuta, sannan a san wace ce guda ɗayan nan 'yan aljanna. To sai dai ta ina za a faro? Shi in za a karanta a fara koya ma mutane su wane ne masu tsiran, ko su wane ne halakakkun, daga ƙarshe a koya ma mutane wanda suke na gaskiya? Sai suka yi saɓani. Imamul Lalaka'i a cikin littafinsa Kashiful Gumma, wanda muna karanta a nan, sai dai ba kwa zuwa, shine babban masifan matsalan mutane ba su ga dama ba. Ba dama ce wasu ba su da ita ba, ganin dama ne ba su yi ba, kuma suna ganin abun nan kaman wasa ne. Kuma wallahi al'azim ina gaya maku, wallahi duk wanda bai san waɗannan abubuwan ba, to ko ya tsira lahira zai sha wuya. Ba wasa ba ne. Magabata ba za su zauna su ɓata lokaci ba, sun fi mu sanin mahimmancin lokaci, sun fi mu amfani da lokaci. Suka ɗauki lokacin da suka yi mana bayanin duka waɗannan abubuwan, suka ce mu san su. Sannan da ni da kai mu ga cewa kamar ba su da muhimmanci mu bari, don muna ganin ba mu da dama ko ba mu ga dama ba. To ba abin wasa ba ne, ina gaya muku, duk abin da ya shafi aƙida, in za ka rasa duk abin da za ka rasa bai kai ranka ba, to kai ƙoƙari ka abin nan kai in ya kai ga sai ka rasa ranka mutu da aƙida, wallahi gara ka rasa shi. Domin in ba aƙida ka gama yawo. Da haka duk abin da zai gyara ta, ko kana so ko baka so, ko kana jin daɗi ko baka jin daɗi, dole kai ta nema iya abin da za ka iya yi har mutuwarka. Amma mutane su ɗauka kamar ganin dama ne abin, ya wuce haka, ya wuce magana aƙida ta wuce ganin dama. To saboda haka sai shi ya kawo a farkon littafin, mun karanta, ko ka zo yanzu mun wuce wurin, an riga an karanta duka abin da aka yi magana a wannan babi nashi. Mai Alfarqu bainal firaq shi ba mu karanta littafin ba, amma shi kuma sai kai shi ƙarshen littafin. Shi mai wannan yayi farkon littafi, yayi ya gama, mun karanta duka. Lokacin kuma ko rikodin ba a yi ma, balle ma ka ce ka bi cikin bututu, babu ma a bututu yanzu nan ba a ɗauka. To an yi an gama wannan, an yi a farkon littafin an gama. Sannan aka taho shi kuma wancan sai a ƙarshen littafi, shi ko littafin ma ban fara karanta ba ballantana ma, sai da ya kawo guda 72 duka halakakkun nan. Sannan a ƙarshe sai ya kawo wannan ya ce ga itikadi, ya kawo abubuwa ina jin guda 10 a ciki, ya ce kowane musulmi sai ya san su. Yana nan. To mun zo mun rasa wanda za mu yi, ko su ɗin za mu ɗauko wanda ya ce to ai ba za ka ma gane ba ne in ba an karantar da kai yadda suke ba kafin a ce to ga samarin su guda 10 kaza ɗin, da wahala mutum ya gane. Sai da ya zo cikin mai ya kawo su a ƙarshe ya ce to waɗannan abun, ya ce wanda bai san su ba ko baya tunaninsa a cikin itikadinsa, to har yanzu baya daga cikin waɗanda ake sa ran za su tsira a lahira. Ku daure ku gane maganar nan, tana da gayatu ahammiya. Ku duba nan jiya muka karanta hadisi Wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi rantsuwa, ya ce mutane guda uku, ya ce na farko, ya ce wanda ke da kaso a musulunci ba yadda za a ya zama daidai da wanda bai da kaso a musulunci. Aka ce kason musuluncin nan shine a sallah, azumi, zakka bi anwa'iha. In kana da wannan kason, Allah ya riga ya baka wani abun da duk duniya wanda bai da wannan bai kamo ka ba. To kaga wannan abu wasa ne? Saboda haka waɗannan irin abubuwan dole ne, labudda minhu. Amma fa wannan ma'aziratan ila rabbina, mu ba ce muka dole sai ka zo nan ba. Ka dai sani cewa wannan yana daga cikin aiki babba da ke gabanka kawai shine. Ya fito ko? Saboda haka aka yi bayanin waɗannan abubuwan. To in kadara, in kuma mutum Allah ya mai tsawon rai muna yin nan, duk zaka ji su waɗannan abin da ake magana, duk waɗannan ƙungiyoyin da aka yi maganan nan guda 72 har da 'ya'yansu ma sai ka ji su a cikin nan littafin. To amma littafin da aka ce wannan mujalladi na ɗaya ne yanzu muke karantawa, saura akwai uku a cikin ɗaki, na mai rabo ne, na mai tsawon ne, har mai magana. Sau da haka ba dole bane a ce a yi, kawai mun fara ne don wataƙila in Allah ya sa mun yi tsawon rai mu yi, in ba mu yi ba mu tsaya inda muka tsaya shi kenan. To amma ya fi wahala akan wanda za a ce bai da yawa, daga bango zuwa bango an karanta, an fara da kai, ana sa ran a ƙarasa, kana nan kana ji. To wannan shine abu. Saboda haka jama'a mu ɗauki waɗannan abubuwan nan. Risala fa ta Abu Zaid Al-Qayrawani a farkon babin ta fa aka yi waɗannan bayanin, dan a ce tun kafin ma ka girma ga abin da ya kamata ka sani, kafin ma ka kai inda za a ce ka fito a fafata, balle a fara gardama da kai. To kuma mutane na ganin abun nan kaman wasa ne. Wani malamin har sai da ya cire wannan abun gaba ɗaya, ya cire fiƙihun nata gefe, ya ɗauko wannan ɓangaren aƙidan, ya yi littafi a kan shi kawai, ya yi sharhi, ya yi bayanin wannan sharhin cewa a nan matattara aƙida ce gaba ɗaya ma. Kuma ya sharhi shi ma ya littafi ƙato ya kusa girman wannan akan wannan kawai sharhin na wannan ɓangaren aƙida. Na haka ba wasa bane magana aƙida, babu bane na ganin dama wanda za a ce in kana so ka yi, in ba ka so ka ƙi, ba zai yiwu ba. To wannan dai shine bayanin. Da haka kun ga jiya nan an yi bayanin waɗannan abubuwan da dama wanda aka abin nan ɗinsu, illa dai mun yi asarar karatun kuma ya zo ya goge. Bayyana al-mu'allifu rahimahullahu huna sifatal uluwi adh-dhati wal istiwa'i ala al-arsh. Nan mai littafi yayi mana bayanin sifa ta ulu adh-dhati na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ɗaukaka, ya daidaita akan al'arshinsa, wal istiwa'i ala al'arshi, da daidaita akan al'arshi. Fa naqulu inna Allah ta'ala fawqa arshihi. Saboda haka abinda za mu ce a itikadin da ya kamata shine mu ce Allah tabaraka wa ta'ala yana saman al'arshinsa, mustawin alaihi, ya daidaita a kai, wa fawqa jami'il makhluqati. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana saman dukkan halittu, babu wata halitta da take iya kaiwa inda yake sai kuma inda izininsa. Shi yasa aka ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Allah tabaraka wa ta'ala yana saman bayinsa gaba ɗaya. Al'arshi kuwa daga an zo aka wuce Sidratul Muntaha, aka tadda waɗannan halittun da aka yi mana magana, aka tarar da al'arshi, to duk abin da yake ƙasan al'arshi halitta Allah ce tabaraka wa ta'ala. Duk abin da yake saman al'arshi kuma zatin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka zatin Allah ya daidaita ne akan al'arshi, kuma babu wanda yake iya zuwa wurin nan sai da izinin Allah. Ku kyale masu cewa suna zuwa can ana mitin da su, wannan shadahatun su ne kawai suke cewa su ba a yin komi ma in sun kai martaban kutubaniya, wai sai an tafi da su za a yi wani abu a doron duniya, shikenan sai an kira su an ce su zo, sannan su zo a yi mitin da su can. Kuma in sun je ma wai dan kada a mamaye su wajen ra'ayi sai su yi tantunan su su ma akan al'arshin. Wannan duk sunan shi shadahatu, bai da bambanci da tatsuniyar nan da tsofaffi ke ma yara, gizo da koki. Ka nemi gizon baka gan shi ba, ka nemi kokin babu. Ta saboda haka waɗannan bai da bambanci da wannan magana. Har wani ya tashi ya tsallaka nan wurin, ku duba fa girman Jibril. Jibrilu fa rasulun amin, an nuna girmansa shine shugaban mala'iku gaba ɗaya, amma da suka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan wurin aka ce su tsaya, saboda haka matsayinsu bai kai nan ba. Duk da ko shi amma ai su sun zo sun ce ma Aliyu ma ya fi ma har sauran annabawa ma ba ma abun nan ba. Da haka in sun tashi za su iya cewa ai su kutubawan sun fi Jibrilun, tunda an tambayi wani game da Jibril ya ce ma waye ma Jibril, haka ya ce. An tambaye shi aka ce wani Muhammad Sani daga Kano Ya ce jahili ne shi, dan jahilai, dan haka yana tambaya a mai bayanin Jibrilu da kuma alakan shi na aiko manzo. Ce Jibrilu me, waye shi, waye Jibrilu, me kake so ka sani? In sunan shi ne Jibrilu, to Abdullahi ake nufi, shine Jibrilu, bawan Allah ne shi, sunan kalma abun nan ne. In ko maganan wahayi ne, wai ya an so wahayi daga sama ya kawo manzo Allah, ya ce wannan khayal ne kawai, babu wani magana game da wannan. Yana nan, ku duba cikin Tuhfatus Saniya, gashi nan a rubuce. Kaga wannan ya za ka yi maganan su abun nan ba sai ka yadda tabbas cewa Jibrilu alaihi salatu wassalam shi ke an so saƙo. Jiya sai da muka yi maganan nan, aka ce dole sai ka yarda Allah tabaraka wa ta'ala idan zai yi magana a sama, in al'arshi ya motsa, saman takan motsa, aka ce mala'iku gaba ɗaya za su faɗi. Jibrilu ne farkon wanda zai tashi a sanar da shi abin da ake so, sai mala'iku su ce ma za qala rabbukum, menene ubangijinku tabaraka wa ta'ala ya ce? Sai ya ce qala al-haq wa qawluhu al-haq, Allah ya faɗi gaskiya, maganan shi gaskiya ne. Haka su ma za su yi ta ya taho sama ta kaza, mala'iku ya gaya masa, shi kuma ya ɗauko saƙon nan kai tsaye ya tafi zuwa wurin wanda aka aike shi, annabi daga cikin annabawa. Ashe kenan dole ne kai imani da cewa annabawa ba suna jin magana kai tsaye ba ne daga Allah tabaraka wa ta'ala, in ba wanda ya zaɓa ba kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suna jin saƙo ne daga Jibrilu, Allah ya gaya masu, su kuma su ɗauko saƙon nan su zo. Ko mala'iku ba sa gaya mawa cewa ga abin da aka ce, kai tsaye za su wuce wurin wanda Allah ya aike su su isar da saƙon nan. Jibrilu haka yake isar da saƙon nan, ya tafi wurin wanda aka aike shi ya isar da saƙon. In kuma ana son a ba saƙon wata irin girmamawa ta musamman, kamar yadda aka ba Suratul An'am, lokacin da aka aiko Jibrilun da ita gaba ɗaya aka saukar da ita, sai da aka turo mala'iku 70,000 suka taho sun wajen rakota. Aka ce wa lahum zajalun bin tasbihi, da wani sauti mai ƙara na tasbihi da suke ma Allah tabaraka wa ta'ala. Aka saukar da suran a dunkule a gaba ɗaya dare ɗaya, aya 160 ko da wani abu. Saboda aka saukar da ita dare ɗaya, aka tado sakatarorin rubutu kuma suka rubuce ta cikin wannan daren kafin safiya yi. In kana so ka gwada ka ga yawanta, yau je kada alƙalamin ka ka buɗe Ƙur'ani kana kallo ma, ba wai da ka ba, ka ce so kake ka kwafe ta tun daga bismillah har ƙarshe, ka gani awa nawa za ka ci kana yi. Ka ɗau Ƙur'ani kawai ka kalla ka kwafa. To daga nan kuma za ka gane ashe sahabban nan abin da suka yi ma musulunci, sai dai mu yi masu addu'a mu ce Allah ya saka masu da alkhairi, domin a ce ma cikin dare a tado mutum ya rubuta wannan sura mai yawan waɗannan ayoyi, kuma shi fa lokacin imla'i ake mai, shifta ake mai, ba wai gaya ba, faɗi ake fa yana rubuta. Annabi na karanta ne, shi kuma yana rubuta, annabi na karanta yana rubuta. Sannan kuma shi annabin fa sallallahu alaihi wasallam da aka karanto wannan yawan ayoyin nan, ya zauna cikin daren nan ya karanta masu suka ji, sannan aka kwafe. Shi ba ɗan adam ba ne? Shi yasa ake cewa mu yawaita mashi salati sallallahu alaihi wasallam. Su kuma waɗannan mu yawaita nema masu at-taraddi, mu riƙa cewa radiyallahu anhu. In mun yi haka mun ba da abin da ake so mu yi masu, in mun ga za mu yi, kuma in mun yi mu ne za mu amfana. In ba mu yi ba ma su qad radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya riga ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Kuma na ai jiya mun yi magana cewa in mutum ya yi ƙoƙari ya zama cikin salihai, ya zauna cikin salihai, dalilin wannan zai amfane shi. Saboda haka son mutanen kirki kirki ne. Saboda haka abin nan ne, abin nan saboda menene shi, saboda haka wannan shine wa qawluhu. To aka ƙara cewa ba'inun min khalqihi, sannan kuma Allah baya cikin halittarsa, yana wajen halitta, baya sajewa da su, babu hulul kenan, babu wahdatul wujud. Allah daban, halittarsa kuma daban, ya daidaita akan al'arshi, ba wata halitta da ke can, duk abin da ke ƙasan al'arshi kuma halittarsa ne. Kaga ba'inun kenan, baya cikin halittan, yana wajen halittarsa, baya haɗewa da su. In ko wani abu ne to yakan da ilmin sa ne yake abun nan ba. Alimul ghaibi wa shahada, ya san abin da yake ɓoye, ya san abin da yake bayyane, duka wannan ɓangare ne na ilmin sa. Fassara al muallifu al baynuna fi qawlihi, nan malam ya tabbat ya bayyana mana wannan bainuna, wannan ba irin ta gado ba, a'a ta a ce daban-daban. Fi qawlihi ba'inun min khalqihi bi qawlihi laysa fi shay'in min dhatihi wala fi dhatihi shay'un min makhluqatihi, babu wani abu na zatinsa Ko kuma wata halitta, wala fi dhatihi shay'un, a cikin zatinsa kuma babu wani abu na halittarsa, babu wata halitta da za ta ce a ɓangaren jikinta akwai wani abu na Allah tare da shi ta, kuma babu wata halitta da za ta ce akwai wani abu nata a jikin zatin Allah kuma tabaraka wa ta'ala. Shine ba'inun min khalqi. Shi yasa aka ce lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Kaga da ya haifa, ba akwai wani abu zatin halitta kenan tare da shi, shi da an haifai ba akwai wani abu na wani zati kenan tare da shi ba. To lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Don haka babu wata halitta da za ta ce akwai wani abu ɓangaren jikinta tare da shi ko ɓangaren jikin zatinsa shi kuma tare da halittan, kowace halitta ce. Ya fito ko? Kiristoci nan ne suka bata ba, suka yi abun nan ɗinsu, suka yi ta maganganunsu, suka yi shirmensu kuma da yawa, wanda in ka tsaunar da bai hankali cikinsu, in ka mai wata magana sai dai ya ce mu ban maganan, dan saboda yana ganin kai zaka abun nan ɗinsu. Mun taɓa karanta a cikin wani littafi can baya, aka ce wani ya tambaya, kawai yana zama irin inda ake sai da shayin nan suna abin nan, ya ce zai tambaya, ya ce wai su da suke cewa wai shi Yesu Almasihu, su ce shi Allah ne, su ce shi kaza ne da abun nan ɗinsa. Sai ya tambaye shi, ya ce bari ya bai wasu 'yan tambayoyi kawai ya ji. To tambayoyin ba za su kare ma da arziki ba. Ya ce to bari mu fara ɗaukowa da cewa kun ce an haife shi. Ya ce eh, haihuwan shi aka yi. Wa ya haife shi? Ya faɗi wadda ta haifai. Ya ce to a shekara ta nawa? Ya faɗi shekarun. Ya ce to lokacin kafin a haife shi wa ke riƙe da duniya? Tun da ka faɗi shekarun da aka haife, kafin nan dama duniya na ne? Ya ce tana nan. To kafin lokacin wa ke riƙe da ita? Ya fito? Akwai ansa? Sadda yake cikin mamansa kuma wa ke riƙe da ita? Sadda aka haiho shi yana yaro ɗan ƙarami bai da wayo, wa ke riƙe da ita? Kai yanzu in ka tashi tafiya yanzu ka ba jariri ATM ɗinka, ka ce duk abin da za a yi aje ATM a ciro, zai ciro? Jariri a cikin tsumma? To wannan kaɗai bai riƙe ba, gidanka kaɗai bai riƙe ba a wannan lokacin. To wa zai riƙe, wa ya riƙe sauran garin? Ya fito? Sannan kuma da ya zo ya girma ya mutu, to yanzu a kashe wa Allah? In kuma ɗan shi ne, kai yanzu kana da ɗa kana gani a rataye shi a ɗaure shi ba kai komi ba? Ƙaddara ma ka bari an yi, to yanzu da ya mutu kuma wa ke riƙe da duniya? Ya ɗan fito kaɗan fa kenan cikin tambayoyin, kuma akwai ansa a waɗannan tambayoyin? Sai dai a ce kai wannan abu dai ka burkuta abun nan ba, kai bari dai ya ƙyale ka nan. In ka tsaya da ka tambaya, ka tambaye su irin wannan abun, za ka ji sai dai ku yi faɗa. Ko kuma daga nan ya dariya ya ce kai wannan abun nan naka gashi nan ga irin su nan. Jariri kafin a haifai fa, bayan ya mutu fa. Sannan kuma har Yahudu, Karl Marx shi da kanshi za ku gani in kun zo cikin Igasatul Lahfan a can wajen ƙarshe, ya ce ba wanda suka yi laifi a duniya suka rena Allah a duniyan nan kamar Kiristoci. Shi yasa su ma suka tsine mai, suka ce kai wannan tsinanne, su ma sun kore daga Kiristanci ma. Ka ce shi ba musulmi ba, shi ba Kirista ba, shi ba abun nan ba, saboda magana yayi, shi filosofa ne. Da ya tsaya yayi tunani, yayi tunani, ya ce oh, ya ce amma Kiristoci ma dai sun cuci, sun yi magana mai muni. Yanzu a ce wanda ake cewa a bauta mawa shine za a ɗaukai a cikin cikin ɗiya mace yana jinjiri, sai an ciyar da shi, sai an shayar da shi, kuma ga irin abin da ake shayar da shi a cikin ciki, jinin al'ada wa ke ba shi ya ci ya sha a wannan lokacin ya gama. Shi yasa mace in ta ɗau juna biyu ta daina al'ada. To wannan ne fa ake kai wallahi ɗan adam da zai gane ya bi Allah kawai shine zaman shi lafiya. A mulmula wannan abun a baka ka ci, shi kai ta ci, shi na ci, shi kika ci, kowa shi ya ci. Ka gama cinye wannan da gwalgwalan, sannan ka fito. Radda aka kusa kai ka inda za ka fito, in lokaci ya yi ya fara za a fara fitowa, sai a ce yanzu kuma a juya shi ya koma sama wajen mama. Shi yasa mai ciki in ta kusa haihuwa, in aka matsa mamanta za ga ruwa ya fito, saboda yanzu an fara yin sallama da wancan abincin, kuma za a koma wajen wannan yanzu. Na haka daga ta haiho shi sai kuma abin ya dawo mama. Wannan dai shi aka juya yanzu ya koma tatacce a sha kuma a matsayin mama. Sannan mutum ya fito ya riƙa ji da kanshi yana cewa wai shi kai wa aina banzan bazara. In baka bi Allah ba wallahi baka da komi ba, kan gama komi. In ba Allah mutum ya bi ba, maganar asara ta kare. Dawo duniyan ka gani, in ruwa kake sha, in abinci kake sha, A nan wajen Malali akwai inda ake sai da kashi, shi ake zuwa a auna, akwai gona a zuba, shine taki wanda mutane suka zubar. A je a saya a kai a barbaɗa ma abincin da za a zo a ta ci. Ka ci masara, ka ci kaza, ka ci kaza, ka ci kaza, duk wannan kayanmu ne. In ruwa kake magana, in an bi, in rijiya ce, in bohol ne, ka san iya mutanen da ke ƙasa. Wata rana an taɓa yin wani gidan ruwa a can wajen, sai kawai aka ga yayi kusa da makabarta, aka zo aka ce ina wane ne, sun zo sun hana, suka ce yayi kusa da makabarta, dan gaskiya mutane za su riƙa shan. Aka ce wallahi ruwan nan yayi kusa da makabarta, ba za a yadda ba. Aka ce ko an hana shi yanzu ko yana na oho, amma dai na san sanda aka yi rigima. Biliya ya aka kwashe. To aka ce wai wannan yayi kusa da makabarta, to ku yi ta sha ba koma ina ka je. Mutanen duk da aka halaka can, al'ummomi sunu mutanen Nuhu, ba duk ruwan tufana aka yi ko ina duniya, kasan iya inda suke. Inda ka zo ka zauna yanzu, ka san da makabartar da take nan, ka san iya mutanen da suke ƙarƙashin ƙasan wanda kawai du ake ɗebowa ana ta sha. Shuka ta sha, ruwa ya sha, mu ma mun shanye. Recycling abin yake kawai, ana ta juyawa ne tsakanin mu da mu, da abin da muka zubar da abin da wasu suka zubar, yana ta recycling, yana dawowa. Komin kyamarka, komin ka ci ka sha, mun ci mun sha, dukan muna ta ci muna sha ma. In kuma ka ci ba ka so, ka bari daga yau, ko ki bari daga yau.
Gona na yana cikin noma kawai ana kauci, sai na ga abin nan kamar kasko na tona, sun ta sai ki ta ma sai ta ai an taba zama a wajen da.
Ka ji ko?
Cikin daji ne fa sosai.
To ka gani ma da ka sa ka samu zinariya, ko kuma kawai ka ci yalo mai romo. Wallahi haka yake. Da yawa inda mutane suka zauna, in aka yi noma, aka yi noma, aka ɓara ƙasa, can sai ka tarar da kasko a ƙarƙashin ƙasa, ka tarar da kasko a nan, ka tarar da kasko a nan. In ka samu a ce a ai shekara ɗaruruwa wasu mutane sun taɓa zama wannan wurin. In ka tafi ƙungurmin daji haka za ka tarar. A noma, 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 ana haƙa ƙasa, sai ka ji kawai wasu ramu suna burmawa. In burmawan nan kana duba ka kasko a ce ina shekara wajen 1000 da wani abu wasu sun zauna nan wurin. To kuma yanzu nan aka yi rijiya, nan aka yi komi, nan ake sha. Shi yasa wani da ya fara takama yana jiji da kanshi yana takawa, ya gamu da wani ya kau da kai banza da shi, ya ce baka san ni ba ne ka kau da kai da ka gani? Ya ce ni ko na san ka, na san ka sosai. Ya ce menene kai? Ya ce ka tuna fa asalin abin da aka halitta ka da shi, an halitta ka ne da ruwa wanda yake abun ƙazanta, mani da shi aka yi ka. Sannan yanzu cikin cikin nan naka akwai kashi. Sannan yanzu da za ka mutu, in ka kwana 3 ba mai zuwa kusa da kai, duk mai son ka a lokacin nan so yake a raba shi da kai, a kai ka can a rufe. To daga nan sai me kake me bayan wannan uku sai wa daga nan sai me? Zaman mu lafiya, imani da Allah da manzon Allah da aiki na ƙwarai. In mun yi wannan shi kenan, shine za a koma can inda ba wannan jagwalgwalon. Amma in dai nan duniya ne jagwalgwalo ne, kuma komin tsiyan mutum jagwalgwalon yake ciki. Saboda haka wannan shine abin da za ka kalla. Ya aka yi ma na zo nan ne? Kai, ni ma na rasa yadda aka yi na zo nan. Na kada mutum ya riƙa jin wani abu, ka daure ka gane abin da ya kamata kawai ka gane, ka daidai kai abin da ya kamata ka yi kawai shi kenan. Na batar da ku, ni ma na rasa fa yadda aka yi na zo nan. Mi na ɗauko maganin ta kawo ni nan ma oho. Kuma kun mance ko? To mu kalli littafin mu kawai mu yi. No da ka kaga babu wani abu, kowa kawai abun nan ɗinsa ne. Amma ɗan adam, falau qala qa'ilun, inda wani mai magana zai ce, ina na ɓata ko can, laysa fi shay'in fi dhatihi wala fi dhatihi shay'un min makhluqatihi, wa laysa al-baynuna adamul mumasa mathalan, hadha la na'lamuhu. Ba wannan bainuna a ce ba a tabawa, ba shi ba, wannan ba shi ba, mu ma san wannan ba, ba shi ake magana ba. Amma dai kawai abin da muke so mu gane nan kawai, a ce Allah tabaraka wa ta'ala baya da wani abu na jikin na halitta tare da shi, halitta ba ta da wani abu nata, shi daban, halittarsa daban. Ya fito ko? Falau qala qa'ilun inna Allah astawa 'ala al-arsh, Allah ya daidaita akan al'arshi. Fa hal Huwa mumasul lil arshi aw ghairi mumasin? Kaman wancan da ya magana ya ce adamul mumasa. To wai shin da ya daidaita akan al'arshin nan, jikin shi yana ta haɗe da al'arshin ne, ya shafi al'arshin ne ko bai shafi al'arshi ba? Kaga ba wani zai wannan kwakwalan tambayan ba. Na qulu Allahu alam, kawai mu zauna nan mu ci Allah shi ya san yadda yake. Wani da ake magana Ibnu Batta ake magana ko ana magana abun nan ɗinsa, an ce daga nan ya balle. Da aka zo ana maganan irin wannan, maimakon ya tsaya inda aka tsaya, ya tsaye da kanshi inda ya kamata ya tsaya, sai kawai sai ya wuce wuri, daga nan kuma ya halaka. Domin da aka zo wasu suka matsa mai da tambaya, wai sai ya yi masu bayanin yadda Allah ya daidaita akan al'arshi ko kuma yadda yake saukowa zuwa sama ta duniya. Yana zaune akan kujera kan mimbari, sai ya kwatanta da saukowar shi. To kaga daga nan sun ja mai, maimakon ya huta ya ce Allahu alam. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yadda ba mu san zatinsa ba, sannan kuma babu abun da ya kama da zatinsa, to haka kuma ba mu san yadda yake sifa aikinsa ba, mu san yadda sifa shi take ba. Sai dai kawai a gaya mana iya abin da aka so a sanar da mu, a sanar da mu. Sauran abun mu zauna inda aka tsaida mu shi yafi. Kada ka ce kai komai sai ka nuna mutane ka sani ko ka iya, daga nan za ka wuce wuri. In Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda shi aka aiko ana tambayan shi wani abu ya ce wallahu alam, ya tsaya iya nan, to ashe min babu aula ko kowa mu wanda bai kai shi bai tsaya. Ya fito? Idan ma ma'anar mai bainuna allati ja'at fi kalamin salafi, menene ma'anan wannan bainuna wanda aka yi magana akan maganar salaf? Ma'anaha nafyul hulul, ma'ananta shine a kore ma Allah maganan sauka akan wasu, domin wasu na ta yana sauka kan wasu mutane ko wasu wurare ban da wasu wurare. Falaysa shay'un min al makhluqati halun fi dhatihi, babu wani abu na halitta da za a ce ya shiga cikin zatin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa laysa shay'un min dhatihi halun ay fil makhluqati, kuma babu wani abu na zatin Allah da za a ce yana cikin wato halittarsa, babu shi. Wanda wai har wani za ku ga yana cewa wai idan an je ran daren maulidi, wai ana yin maulidi mutane su kiyayi dukan yara ko su kiyayi tsawatar da yara su ne masu abun nan, domin in mutum yana yin wannan abun ɗayan abu biyu ne, ko dai ya doki Allah ko ya doki annabi. Tambaye shi menene, wai saboda sauka suke yi su ma a wurin, suna sauka a wurin. Ka duba irin wannan mummunan magana. Kuma sannan wasu su riƙa zuwa kuma littattafan nan fa da aka yi maganan nan ba wai wasu muna fa da su fa littattafan, amma wani ya zo ya riƙa cewa ma wai in ba maulidin ba ma mutum ma ba musulunci zai yi ba. Ni na rasa giyar waken da ya sha ma ya wannan maganan, don ko su yan ɗariƙan ma ba su yarda da wannan maganan ba, sai dai su yi shiru su ce dan ɗan gidansu ya faɗi, amma ba inda suka taɓa cewa wanda bai maulidi ba ya ma fita daga musulunci, su manya-manyan nasu ma iyayen gidan shi. To amma ina jin saboda har da yarinta take damun shi ya kwaso wannan haukan ya faɗi. Li'annahu fawqa kulli shay, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana saman komi, wato ba wani abu da abun nan ɗinsa ba, yana saman komi. Wa bi hadha na'rifu anna Allah ta'ala idza nazala ila sama'i dunya, idan da aka ce Allah yana sauka zuwa saman ta duniya, la takunu samawatul ukhra fawqahu, to ba ana nufin kuma sauran saman su koma saman shi ba ne, shi ya zo kasan su, bai yiwa. Kaga abun ya saba ma yanda muke zaka yi tunani kenan. Falau kanat fawqahu, da za a ce ta kasance sama da shi, to lakana halan fi makhluqati, kaga ya shiga cikin sauran halittun su kenan, kaga kuma ba zai yi ba. Wa hadha mustahilun, wannan kuma ba zai yi ba kwata kwata game da abin da ya shafi Allah. Fa innahu la yuhitu bihi shay'un min makhluqatihi abadan, babu wani abu daga cikin halittarsa da yake iya kewaye Allah. Girman shi ya wuce wata halitta ta kewaye shi. Ko ranar kiyama da aka ce za a gan shi, za a gan shi ganin da ya dace ne. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. To za a duba ne iya yadda Allah ya so, amma ba kewaye shi ake da kallo ba. Bal huwa fawqa kulli shay'in, Allah yana sama da komi. Wa anta ta'jizu an tasawwuri hadha al-amr, kai mai karatu in ka tsaya ka suranta wannan abu zaka ji ka kasa. Walakin la gharabata fi, sai dai ba abun mamaki ba ne. Fa nahnu ajizuna an tasawwuri kulli sifatillahi azza wa jalla, ai dama ba za mu iya duka suranta duka sifofin Allah mu iya gane su ba, ko su kai wajen kwakwalwarmu mu iya ganewa. Walaysa lana shar'an an natasawwaraha, kuma a shari'a ma ba a sa mana dole sai mun iya suranta su ba ko sai mun gani. Fa nahnu ajizuna qadaran an tasawwuriha, mu a matsayin mu ba mu iya suranta waɗannan sifofin. Wala yahiqqu lana shar'an an natasawwaraha, kuma a shari'a ba a wajabta mana ba a ce dole sai mun suranta su.
Li'anna tasawwuraha ma'anahu, domin in an ce mutum ya suranta, ma'anansa shine muhawalatu ithbati takyifi, shine mutum yayi ƙoƙarin ya ce yaya abun yake, ya kwatanta, ya auna da wani, kuma ko ba zai yi ba. Wa hadha amrun mumtani'un, wannan kuma al'amari ne wanda aka hana mu a shari'a. Fa mahma qaddarta fi nafsika min shay'in, ay fallahu ta'ala a'azamu wa ajallu. Duk wani abu da zaka iya kaddarawa a cikin ranka, ko abun da zaki iya kaddarawa a cikin ranki na girma ko darajantawa, to Allah tabaraka wa ta'ala ya fi wannan, yana sama da wannan. ولهذا ليس لنا الحق في أن نتفكر في ذات الله عز وجل وصفاته. Dan haka shi yasa ba a dora mana ba a ce mai tunani game da zatin Allah ko sifofinsa, dan ba mu iya ganowa. Mu dai amfani da shi abin da ya gaya mana da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, daga nan mu tsaya mai shiru kawai. Domin an ce ma irin waɗannan halittun kaɗai da muka yi magana, wannan Awal ɗin da wani mala'ika da aka yi magana aka ce yana saman bakwai, da zai zuro kafafunsa sai sun wuce ƙasan bakwai saboda girmansa. To yaya wanda ya halitta shi? Jibrilu aka ce yana da fika-fikai 600, da zai buɗe fika-fikan nan, Jibrilu ya zo da sifar shi yadda aka halitta shi, ya buɗe fika-fikan nan, da duk duniya ba za ta ishe shi ya sauka ba. To yaya wanda ya halitta shi? Ku daure ku gane waɗannan. Wannan yana nan cikin Aqidatul Mu'min na Sheikh Aljazairi, ku samu ku karanta da kanku ku gani. Ya yi bayanin waɗannan abubuwan, ya ce saboda haka girman Allah ya fauka tasawurina, ya fi ƙarfin tunaninmu, ya fi ƙarfin yadda za mu suranta. Don ko Jibrilu yanzu kana iya surantawa? An ce na da fika-fikai 600, in ya zo da siffar shi ba inda zai sauka a duniya, duniya ta yi mai kaɗan. To yaya ka gani? To da haka abin babba ne. Ya fito ko? Wannan shine li'anna zalika amrun mustahilun, domin wannan al'amari ne wanda ba zai yiwu ba. Wal wusulu ilaihi mustahilun, kuma kaiwa ga wurin ma ba zai yiwu ba. Saboda haka ka tsaya nan. In an ce ma abu ba zai yiwu ba kuma an ce ma mustahil, ka kwatanta kaman kai ne yanzu a ce ma sai da kai shekara 20 ko 50 sannan aka haiho babanka. Akwai gardama ka ce ba zai yiwu ba? To mustahil kenan. Abin da ba zai yiwu ba a ce ma zai. To waɗannan abun kwatanta su da yiwuwa abu ne wanda ba zai yiwu ba, duk ta inda ka juyo ba zai yiwu ba. Ka iya gane waɗannan abubuwan. Fa'ala hadha naqul, saboda haka akan wannan ne muke cewa inna Allaha, Ban ji ba. Fa'ala hadha naqul inna Allaha ta'ala la yahillu fi shay'in min makhluqatihi, la yahullu. Na haka sai mu ce Allah la yahullu fi shay'in min makhluqatihi, babu wata halitta da za ta ce wai an yi hululu ko ita ta yi ko an mata. Wannan fa yaren tasawuf ne, hulul ɗin shine a ce wai Allah ya sauka ya saje da wasu halittu, yana shiga cikin wasu halittu har a ce wai yayi tajalli. In an zo abun nan kawai kaga kadangare na haka na haka, a ce kawai wai Allah ne ya shiga cikin shi, shi yasa yake wannan abun nan. Wannan fa maganan ba su da daɗi, amma karatu ne ba da za a yi da shi. To ko kuma ma a koma a yi wahadatul wujudi, a ce yanzu halittar ma ta zama Allah, Allah ya zama halittar, ai shine ma mafi muni. Kamar yadda ran nan muka yi magana cewa wannan Hallaji ya yi, ko wasu daga cikin su za a gani an yi, suna nan gaba duk zaka gan su, Ibnu Saba'in, Hallaj da shi da Ibnu Arabi da sauransu, duk zaka ji waɗannan maganganun da suka yi. Har su ce wai mutum ya ce wai shi Ibnu Arabin cewa al-abdu rabbu war rabbu abdu, ya laita shi'ri manil mu'abbad. Wai bawa ya zama Allah, Allah ya zama bawa, wai kai tan tunanin shi, to yanzu wa zai bauta ma wani, wa zai sa wani aiki kenan? Ai shi kenan. To da haka wannan shine abin nan ɗinsu. Don haka babu wannan, ba zai yiwu a ce ai haka ba. Wala yahullu fi shay'in min makhluqatihi, baya shiga cikin wasu daga cikin halitta, ba yadda Allah za a iya shiga wasu cikin halittunsa. Wala yahullu fihi shay'un min makhluqatihi, su kuma halittun ba wadda take iya zuwa kuma a ce ta shiga Allah kuma tabaraka wa ta'ala. Can babu, nan ma babu, ba a yadda ba a nan, ba a yadda ba a can. Wa hadha ai huwa ma'ana albainuna, wannan shine maganan bainuna. Kun ga tana da faɗi, ba ta gado bace. Allati abbara anha salafu bi qawlihim ba'inun min khalqihi. Kun ji sharhi ko? To wanda bayi ke cewa ba'inun baya cikin halittarsa, wata halitta ba ta shiga cikin shi, bai shiga cikin wata halitta. Halitta daban, Allah tabaraka wa ta'ala daban, kuma shi ake so mu sani shi daban, Bayinsa daban, babu wata halitta da ke zama shi, shi kuma babu wani ɓangaren shi da ke zama wata halitta abadan. Ya fito. Wal uluwu aidan, haka nan da aka ce ya ɗaukaka, ɗaukakar da yake yi da yayi akan al'arshi thabitun lillahi azza wa jalla, wannan tabbatacce ne ga Allah tabaraka wa ta'ala, li'annahu al-ali al-azim al-a'la, domin Allah tabaraka wa ta'ala shine al-azim, sannan al-ali maɗaukaki, al-azim wanda yake mai girma, al-a'la wanda yafi kowa ɗaukaka. Wannan shi yasa har wasu suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, me yasa idan an zo wajen ruku'u ake cewa subhana rabbiyal azim, in an zo wajen sujada sai a ce subhana rabbiyal a'la? Sai ya ce ai gashi nan, ai da aka yi aka ce fasabbih bismi rabbikal azim a cikin suratul waqi'a, aka ce har in ka je ma wurin ana so kai ma ka yi. Sannan kuma na aka ce sabbih isma rabbikal a'la, aka ce idan aka ce ka karanta suran kana ma karatunka na tilawa, aka ce ka ce sabbih isma rabbikal a'la, an ce ana so ka ce subhanallah ko subhana rabbiyal azim kafin ka ci gaba da karatun. Ya ce to wannan shi yasa aka ce in an zo ruku'u sai a ce subhana rabbiyal azim, saboda an ce fasabbih bismi rabbikal azim, sannan kuma nan an ce fasabbih isma rabbikal a'la, to in an je ƙasa kuma sai a yi sujada, wajen sujada sai a faɗi wannan. Saboda haka wannan ke nuna kenan waɗannan abin su ne abin da ya fi girma, wannan kuma ya fi tasbihin da ya kamata. Aka zo aka ce Imam Abu Isa a Tirmidhi ya ce saboda mahimmancin wannan subhana rabbiyal a'la, subhana rabb, subhanallah, Allahu akbar, duk inda mutum zai hauta wani abu yayi sama ko yayi ƙasa, to kada ya zauka haka nan. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ana tafiya in ya sha gangara sai ya ji yana subhanallah, in an yi sama ya riƙa cewa Allahu akbar. To shi yasa yanzu mu in muka zo gidan sama, muka hau gidan sama, ko zaka hau wani abu da yake sama da kai, ko elevator ka hau, ko wa ka hau, ake cewa in kana hawa sama sai ka riƙa cewa Allahu akbar, in kana yo ƙasa ka riƙa cewa subhanallah, domin kana tabbatar da duk wanda zai ɗaga sama to ba zai iske Allah ba, ba zai kai wurin Allah ba. Duk wanda zai yake ƙasa kuma to Allah baya ma yin ƙasa. Yana da gayatu ahammiya. Su can da abin ya dame su, ranar na yi maganan nan, kana zuwa Madina in can ka fara zuwa, za a ga duka cikin elevator ɗin za ka gance haji, sai a nuna ma ishara. Yanzu in kana hawa liftan na sama da kai, kai ta ce Allahu akbar, Allahu akbar. In ana yau ƙasa da kai, kai ta ce subhanallah, subhanallah. In ka shiga cikin gidaje aka baka masauki, cikin liftocin zaka gani an sa alama cewa in yanzu ana sama an sa da Hausa, an sa da Turanci, an sa da Larabci, an sa da Faransanci. In babu a can akwai a can, in babu a can akwai a can. Amma gaɓayen mutanen mu wasu za su shiga su yi ta hayaniya su har su sauko din ma ba su ce komai ba. In suna hawa su yi ta hayaniya har su hau ba su ce komai ba. Ka ce kawai kai dai wani lokaci kamar mun ɗauko shanu mun kawo.
An kan hanya mai mana.
Na?
Hanyar Makka zuwa Madina za a gansa hanya sun rubuta.
Shi wannan suna rubuta tasbihi na wanda kakkai shiru, ka riƙa subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, dan kada kai ta labari ka samu waɗannan. Amma wannan na ai ƙasa ko ai sama, a elevator za ka ga sun sa, da gidajen sama za ga duk sun rubuta a ciki. Duk gidan da aka sauke ka, in dai ka lura sosai, ko wajen staircase ne, in ko wajen lifta ne inda ake a cikin liftan kana shiga za ka ga wannan rubutun, ka kalli wurin sosai za ga an rubuta. In ana sama aro ya nuna, kai ta ce Allahu akbar. Ko kai gwari ne, idan aka zo za a nuna ma aro ya nuna ma aro sama sosai a sa Allahu akbar, ana nufin kai ta ce Allahu akbar. In aka yi ƙasa sai a yi aro ya kallo ƙasa a ce maka subhanallah za ka riƙa cewa. To mu na? To ka gani. To amma mutanen mu na cewa wanda za su sauka ya shiga ya sauka ba bai san abin, bai ma ce komai ba, yana ta hayaniya, yana ta hayagaga.
Ba kan da su mana. Kamar irin abin da ake bita da ake, ya kamata ce sun ana tunatar da mutane irin wannan abubuwan.
Malam Muhammadu, idan ana yi wa mutane bita a Najeriya ko za ka gansu alhazai ba wanda ya kai su ladabi idan bita, saboda a lokacin ba su tsinke za su, ba su tabbatar da za su ba. Sannan duk yadda kuka ce masa su yi za su yadda. Kana gaya masu ka ce a yi kaza za su ce to. Ana gaya masu za su yi tsit ku saurara alhazai su ce to. A ce kaza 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 shi ake su ce to. A ce suna ganin an ba su jika, an ba su fasfot, an ba su wannan abun nan din nasu, daga nan sun fara rena ku.
Wasu in ka matsa masu masu ce Allah gafara can, ba ma da kuɗin mu ma aka ɗauko ku ba ma, wai da kuɗin su ma aka biyo aka biya aka kawo ka, kai da kake masu wa'azin ba ka sani ba kai ma ka ji ko? Wallahi ba tantirai irin alhazan Najeriya. Sai dai ban ce duka ba, akwai na kirki, amma in kana neman yan iska, in aka je wannan, wallahi kana neman tantiran yan iska malam, ba da kai muka je gida ba lokacin da muka yi malam, lifta ce fa guda huɗu a gida ɗaya, gidan ƙato ga lifta guda huɗu. Aka ce abin da ake so Malam Isa Yunus ya tsaya, assalamu alaikum, har ta ce wai malam zuwa za mu fita, bari shi ya riƙa sa riga riga shi, wai ta riga ya sa sama gane dai da hukumar alhazai da ce samu je, ya sa kawai muka tafi, muka je muka tsaya ƙofar gidan nan, mata sun yi cincirundo suna ta shiga lifta ɗaya da maza. Mai gadin nan ya ce ya jama'a, ya haji haji haza la ya ju, suka ce kawar ya yi zuzu ina, suka hana. Ya kira malam, ya ga malam Isaac da ya ce da Allah ya zo ya masu, wataƙila shi tun da ciki zai iya masu magana. Ya ce da Allah jama'a, assalamu alaikum, assalamu alaikum ya jama'a, liftan nan guda huɗu ce, mata ba su da yawa sosai, dan girman Allah maza ku ban ma mata guda ɗaya su riƙa hawa suna saukowa, ku kuma maza ku ɗauki guda uku ku kaɗai. Suka ce an ƙi, suka ce ku kuka biya mana, ku kuka biya mana abin nan ba, kawai kowane ku shiga kawai da Allah ku shiga. Sai a cusa wasu mata an ce ku tsaya, su ma su ce a malam ƙyale mu mu shiga haka nan kawai a ƙyale mu. Wata ma ai iskar ca za ta yi wai wani dare ne je mage bai gani ba, kai in ba Madina ba ne sai in ce daren da uban ke mutu. Wallahi iska ne wallahi wala zani iska ne, ya ga wa mutanen da iska ne, wallahi ba su jin magana. Kare ka ce za ka yi masu wa'azi, wallahi iskanci da za su yi ba wani lokaci baka san ma sanda za ka biye masu ba, ku yi tsiya a wajen. Kan ga mutum a zo a ce maka za a ba da abinci kawai ga shi ya ɗau ɗaya, ya ɗau miya ɗaya, sai ya ɗauki ɗaya ya ɗau miya biyu, ai ta tsiya da shi ya ban ma wasu gaya. Kawai wai shi saboda ya je ya ci nama biyu da miya biyu, wani shi ya zo ga tuwon ba miya, ko a zo apple a ce mashi kowane mutum ɗaya apple ɗaya, wani shi ya kwasa da yawa shi kaɗai, kuma ya san wasu ba za su samu ba, kuma a ce mai bari ya zazzagi mutane ya ce wai shi kuɗi ya biya. Lifta. To kaji ko? Lifta ka zo ta cika, an zo an ce mutum 8 ko 10 shine maximum abin da za ta ɗauka, mutum 10. A zo a shiga ta ƙi tafiya, ta dinga ƙit ƙit ƙit. Wani ya ce ki gama ihun ki dai ki kai mu, wallahi sai mun shiga. Ki gama ihun ki ki kai mu, ki gama ihun ki sai kin kai mu, ki gama ihun ki ki kai mu. A zo a ce dan girman Allah, dan girman Allah wasu su fito, ta kai ta dawo wasu su fito, kuma ba ita ɗaya ba ce, in wannan ta tafi ma ga wata nan ma ita ma mutane za su sauko, sai kawai ce ma kai ka biya ma, kai ne ka biya man kuɗin haji, da kuɗin mu ma aka biya ake maku, kuma da kuɗin mu ma kuka zo. To ya za ka yi da waɗannan mutanen malam? Na?
To wannan abin malam, wasu suna ganin kamar abin dariya.
Wallahi ba abin dariya ba ne kuma.
Saboda abubuwan da mu ɗan Najeriya muka yi irin waɗannan nan masallaci a Abuja.
To.
Kuma masallacin da yake mata suna zuwa.
To kaji.
Aka sa igiya haka.
To.
Aka tare wurin fitansu.
To.
Kowa ga wurin fitansa, amma sai ga namiji ya ɗaga igiyar nan ya shiga.
Ya shiga ta wurin. To kaji ko?
Ana Annur Mosque.
To balle ma can. Cewa abubuwan da ake yi kuna ganin kamar abin dariya. A nan ma abin da ake a masallaci ga inda aka yi aka sa igiya wajen da za a ce mata su hutu. Wani namijin daga nan zai zo kawai sai ya daga igiya shi ya shiga ta wurin. To ko nan da kake gani ana tarewa, in ba a tarewa ya kake ganin za a yi? Kuma wani ya je ya ce ma ba ma dalili. Wata rana mutane fa sai an yi da gaske da su, kuma har yanzu kana ji kuna ji ya ce har yanzu ma ba bari ba, a nan ma ba ma ake da su. To can Saudiya wannan dan zaren ja da ake sawa, su waɗancan in aka sa zaren na aka gitta shi wuri, wallahi ba wanda zai shiga. Amma kaga mutanen mu in ya zo wani sai kama shi ya tsinka shi kawai ku shigo. Haka zai ce. So mutanen mu da kake gani, akwai wanda muka gani ga Malam Abubakar nan, ita kifa ma nasu ba, jami'in ma da ke masu magana ma yan Lagos ne, shi kifa mai mamari ta yi. To mutanen mu wasu irin mutane ne, in dai za a ce mana ga tsari, to wallahi ba mu bin shi. To shi yasa kuke ganin abin kamar hakan nan, nan ba wani abin da za a yi nan. Kai ka kawo maganar malam da ka ce a gaya masa wajen hukumar alhazai. A wajen hukumar alhazai sadda ake bita, duk abin da aka ce masu suna ji, Suna shiru saboda suna ganin a lokacin kaman kana iya cewa a cire sunansu kar su je. Amma wallahi in mutum ya anshi jikan nan, ya anshi wannan passport, aka bashi wannan abun, yana ganin ya riga ya sulle ma duk abin da ka ce mai yayi, in bai gana ba zai ba. Ba zai yi ba. Sai ce kuɗin shi ne fa, biya fa yayi. Saboda haka dole ne shi ya yadda ya ga dama.
Kawai sai ya samu kwana 3 a Jidda.
Ta dalilin wani, ashe ka sani. Dalilin wani ko?
Wajen mata ɗin da ka san an sanin mata. Wai sai ga me mata suke, aka mishi fulatanci, aka mishi, wasu ya gani. Da suka ga haka sai ce to, ko ya zazzauna su fito. Mu aje kayan mu, mu je waje a ɗan huta za a ci abinci. Ai da muka fita ɗin nan malam, sai mu kwana 3. Sai ga zaki.
Mata ne ba su ji ba. Shi ya ɗanɗana ne saboda wasu mahaukatan. Cewa ya yi dalilin irin wannan wani sai da ya ja masa suka yi kwana 3 a Jidda. Da suka zo Jidda aka fara, tunda su in sun zo mata suke fara sallama. Aka ce to, annisa awwalan. Sai aka zo aka je aka sa mata aka tattare su, wai sai wani ya zo ya ce wai shi sai ya leƙa ya gano me ake a wurin. Aka ce bai, aka yi masu bayanin duniyan nan. Su mata a wurin su ba sa wasa da maganar mata. Ko naku ne kuka zo da su a can, in kun damƙa masu a hannunsu, to yanzu fa ba maganan wasa kuma. Ko kusa da su ba za a bari ka zo ba, ko kai ne mijinsu sai akwai wani dalili mai ƙarfi a baka ka zo kusa da wata mace. Ba irin nan ba ne da kamar ake saki kamar shanu a garke. Ba su yadda. Saboda haka shi ya je ce wai sai ya leƙo ya ga me ake a wurin. Aka ce mai, ya ce sai ya gano. Shikenan suna cikin wurin sai aka je aka ce to shikenan ku fito, ku fito duka ku dan shakata tunda haka ne ku fito. Da suka fito aka rufe wurin ba ƙara waiwaye su ba sai bayan kwana 3. Wancan ya ja masu. Ba su ba su wasa da mutane, ba irin mu nan ba ne da za a yi kuma in suka riga suka ce ma alif, alif je har gobe, har jibi alif ce, har jibi alif ce. Ba ka iya maida ta ba'un. Ma'anawi nike nufi. Wallahi in suka riga suka ce maka alifun, duk inda za ka shiga ran nan alifun ce. In ko kaga ta koma ba'un, to ba sai yadda za a yi ba, ko miƙe ta za a yi tsaye. Ba za ta koma ba'un ba, ina gaya muku, ba wanda za ka je wurin shi mai dama ita ba'un, inda suka ce alifun. Ba irin mu ba ne nan da za ka je ka gayo ma wani, ko ka zagaya ka yi wani dabara, ko ka yi wani abu ka gani. In ma me za ka ba su mato? Baka isa ba, wallahi baka isa ba. To saboda haka mu gane waɗannan ka'idan, shi yasa mu in mun je can muka fi kowa shan wuya, saboda ba mu bin ka'ida. Mu ba mu san bin ka'ida ba, ba mu san bin abun nan ba. To ko za a je a sha wuya? Ga haɗama, ga hauka, ga ganganci. To da haka mu duk mu ne. Ka je can ka gani wani, in ka je ka ga wannan irin rigan ka tashi ka sa wannan uniform din, in wani ya kwaba hauka aka fara kiran ku ana cewa ku zo duk ku taru nan ga mahaukaci irin ku, sanda zaka cire ta kayar ma ka sani. Tuba wannan rigar ka yas kawai. Malam mutane, kai mu bari dai ko haka nan. Amma malam mutane ko abin da ake masu wannan ilmantar wanda ake a karantar da mutane a yi masu daga nan duk abin da ake gaya masu, wallahi malam in sun je can ba sa ji. Wani ma ca zai kai ba kai ne ma malamin sa ba. Na taba gaya muku fa mun taba zuwa Masjid Quba. Aka je da muka je da mata da wasu mutane, aka je cikin da mota. Aka ce a yi masu wa'azi, a yi wane ne wane ne. Aka je aka gama. An je da safe ana so a je a gama, a je daga nan a wuce haram. A je a Uhudu, a je haram daga nan abin nan ba. Wata da ta shiga cikin masallacin nan ta yi zaman ta malam, ta ƙi fitowa. Aka yi kiran duniyan nan, aka yi maganar duniyan nan, ga mota a tashe fito, aka rasa wace ce ma, ga shi dai kujeru ba su cika ba. Sai da aka zo aka samu wani, aka ce kai ba matarka ba ce a ciki, ta ƙi fitowa? Ya ce ba ta shi ce. Ka je ka kira ta. Ya ce to ba zai iya kiranta ba. Ya ce wallahi tallahi shi gaskiya aka yin duniya nan, wallahi sai da aka raka shi. Malam Sani, sai da aka raka shi, ya je tukunna ya mata haka, ya ce ana jiranta, aka jira, aka jira. Duk da aka je ɗin nan sai da aka wajen minti 10 ana jiran tana zaune. Da ta fito kawai ta fara, eh, sai me? Ba wanda ya biya man cikin ku daga, ba wanda ya biya, kai ma, kai ma, ya haka. Ta ce ba wanda ya biya man, ba wanda ya biya man a cikin ku. Ni kuma malami na ce man yayi in riƙe carbi na sai na ce kaza kaza so 1000, kuma ban gama ba sai wani ya fito da ni. Ni na biya kuɗi na in zo, malami na ce man yayi in na riƙe carbi na a wurin da na zauna, ni na san inda na zauna, sai na riƙe, sai na ja so 1000. Muka ce to ashe sai mun kai la'asar nan wurin. To kai ko dai mu bakka da kai da matarka ko kuma abin nan. Aka lallashe ta da ƙyar ta shigo motar nan.
Aka samu aka tafi, aka lallaba, aka ji harami, aka jibge mu. Gobe da safe aka ce za a dawo gobe, da ce ni ban da ni, kowa ya kai kanshi, ni ban ƙara zuwa da kowa. Wannan miji fa da matar shi yana jin tsoron ya je ya kira ta cikin masallaci. Wannan irin namijin ma ai mu so a ce yana cikin baza ba wallahi. Wala sari namiji na tsoron ba ta ya je ya kira ta sai da aka raka shi. Kaga wannan da shi kaɗai ya je da ta zane shi. Ko kuma ita ce da kuɗin ta biya masu, ba mu sani ba. To ai ko ke ce da kuɗin, tunda kika bari na zo nan kin yi makara, tunda kika kawo ni. Kai, Allah ya wadata mu da ya zama muna yin abu da kanmu. Amma in ya kasance yau gidanka mace ce ke riƙe da shi, baka da katabus, ka shiga uku wallahi, ka kamu da ciwo. Gara corona da wannan ciwon wallahi, gara corona. Bon corona ba ya kanta ka mutu ba. Wannan wulakanci da kaskantar da zaka zo ka yi ta rusa gidan gaba ɗaya. To nan dai al'uluwu muke tabbat maganan thabitun ne lillahi azza wa jalla, li anna al-aliyya al-azim al-a'la. Qala ta'ala: sabbih isma rabbikal a'la. Kayi tasbihi da sunan ubangijinka wanda yake shine mafi ɗaukaka, tabaraka wa ta'ala. Sannan aka ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, zuwa ga Allah kyakkyawan magana take hawa. In an ce hawa, ai sama kenan. Fatir. Sannan ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi, mala'iku suna hawa da ruh Jibril ilaihi, zuwa ga Allah. Ya ce ƙasa ne kuma. Sannan al-Ma'arij aya ta 4 aka ce barrafa'ahu Allahu ilaihi. Ana magana Annabi Isa alaihi salatu wassalam, aka ce Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi, ya ɗauke shi zuwa gare shi. Bai nuna an yi sama da shi ba kenan. Kuma kai ma yanzu aka ce Malam Sani kai addu'a, ya kake yi? In ka ci duka, ina kake daga kai ka nemi taimako? Ina kake so taimako ya sauko daga nan? In kana so su sai ka Allah, ya Allah ka kawo, Allah kawo mana, Allah ka kawo mana taimakon ka, ka sauko mana da agaji, ka sauko mana da agaji. Ko ruwan sama fa, ka sauko mana da ruwan sama. To ashe ka sauko mana da rahamanka. To zai zama mai rahaman na ƙasa ne, ita rahaman tana sama? Na?
Lokacin da ba zan iya bayani sosai ba, amma lokacin da aka je wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga shi na roƙo, shi na roƙo, hazana ne ya faɗi, aka ce sai Sama ya
Sosai. Sosai, ya daga har ana ganin To ga kuma lokacin ruwan sama ma da aka zo, ya zo wani ya ce mai dabbobi sun mutu, abin da ya ɗaga hannu sama ya ce Allahumma ghithna, aka ce sai da aka ganin farin hamatarsa shi ma daga nan.
hazana shi ma ya
Ashe kenan ya nuna wanda ake roƙon nan sama yake. Ya fito shine abin da ake so a sani kuma ka sani. In aka tambaye ka daga yau ka ce oho, to ba a nan gidan ba. Ba oho ba ne. An gaya ma yadda abin yake, kuma an gaya ma ansan da zaka bayar, ko wani zai yadda ko wani ba zai yadda ba. Ga dalilai nan kuma, ga can wurin da muka yi na cikin Suratul Mulk: a amintum man fis sama'i, kun yadda da wanda ke sama, an yaksifa ko an yursila alaikum hasiba. Kaga gashi nan. To saboda haka shine nan. To haka wannan wa qad urija bir rasuli sallallahu alaihi wasallam, ai ma an hau saman tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka ce ya je ya anso sallah. Kuma wanda zaka yi ma wannan maganan fa, wai kuma wai ya san wannan maganan. Ka ce to yanzu lokacin da aka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce Isra'i da Mi'raji, menene ma Mi'raji ɗin tukun? Zai fassara ma gashi nan ha. To yanzu can aka je aka anso sako, a ina manzon Allah ya tarar da Allah a lokacin da aka tafi wajen wannan saƙon? Ina aka kai shi anso saƙon? Ai zai gaya ma tafiya da shi har aka har saman bakwai, aka tafi da shi aka je Sidratul Muntaha, sannan ya wuce shi kuma ya je. To inda ƙasa ne ba sai a ce ƙasa ba? Me yasa aka yi sama? Dan a nuna wanda za a je wurin shi, inda manzon Allah zai kai bakuncin nan, inda zai je, wanda za a wurin shi yana sama, ya daidaita sama, saman daidaita da ta dace da shi. Amma ya fito. Saboda haka nan shine nan aka ce wa kullu hadha yadullu ala uluwihi subhanahu wa ta'ala. Duka wannan yana nuna mana game da ɗaukaka Allah tabaraka wa ta'ala. Fa kullu hadhihi al-ma'ani, duka waɗannan ma'anoni, la takunu illa lil uluwi, ba a ɗora su, ba sa kasancewa sai ga ɗaukaka.
Hakaza athbata al-muwahhidu, haka duk wanda yake da tauhidi kuma ya tabbatar, duk wanda ya yarda da Allah shi kadai ne, to wannan shine itikadin sa, shi ya kamata ya yarda da shi, ya yarda da cewa annal qur'ana kalamullahi haqiqatan, ɗaya kenan, ya yarda cewa lalle qur'ani maganan Allah ne tabbas, ba halitta bace. Wa anna Allah ta'ala fawqa arshihi, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana saman al'arshinsa, ya daidaita al'arshin shi daidaita da ta dace da shi. Sannan ba'inun min khalqihi, sannan kuma baya cikin halitta, ba wata halitta da take da wani sifa ta Allah, babu wani wata sifa ta halitta da Allah yake da ita, don haka ya kadaita. Fama za kana mawqiful mu'attil, to menene matsayin shi mai korewa bayan nan in an faɗi wannan ya fito ko? Qauluhu wa sarakha al-muthabbitu, shi mai tabbatarwa ya ƙara bayani bihi, ay baina zaharanihim, a tsakiyarsu, hatta ballagahu danihim liqasihim, haka ya faɗi wannan maganan har ya sanar da wanda ke nesa da wanda ke kusa. Falam yad'anu lidhalika wasta'afu min uqdatihi, amma duk da haka ba su yadda ba, ba su gamsu ba, su ba su miƙa wuya ba. An gaya masu, an masu bayani, ba su yadda ba, a kwance su daga wannan kullin ba su yadda ba. Fatalabahumul muthabbitu biwahidatin min khilali thalathin, sai shi mai kadaita Allah ya ce to in ba ku yarda da wannan ba, ga abu guda uku nan zan ƙara tambayan ku, ku kawo dalili a kansu. Az-zahiru min kalamihi rahimahullahu ta'ala hadha annahu yuridu an yaqula, shi nan abinda malam yake so ya gaya mana, yana son ya bayyana mana innahu muthbitun, shine mai tabbatarwa, wa muhakin ahli ta'til, yana kawo mana kisan masu ta'til ne, ba wai da su da shi abun nan ba ne, shi yana ba mu kaman wani abu ya faru. Wada'ahum ila hadhihi al-khisal thalatha wa abaw, ya kira su zuwa ga waɗannan halayen guda uku suka ki yarda su kuma. Fada'ahum ila al-munazarati, yace to ku zo mu tattauna baki da baki, shine abu ukun da ya neme su, tunda kun ki yarda da bayanin da ake muku, ku zo yanzu mu yi munazara muqabal wajhan li wajhin, mu zo mu yi fuska da fuska, kowa ya kawo dalilin shi. Fa abau, suka ce an ki. Ɗaya kenan. Thumma da'ahum ila al-mukatabati yaktubu wa yaktubuna, yace to ku zo mu rubuta, kowa ya yi rubutu a ce waɗannan abubuwan da kuka faɗi su ne gaskiya, ni in rubuta naku, ku rubuta naku. Su ma walakinnahum abau, kuma har gobe haka kake da su, in ka ce a zo a yi wannan su ce abun nan, in an buga su ce ma jahili, shikenan to ku zo ku masu karatun a yi su. An ce to ku rubuta littafin ku, ku rubuta. Sun ce wani malamin ya iya rubutu, ya yi rubutu, bai iya mubtada ba, bai iya khabari ba, su ko da ka suke karatu, to rubuta mana ka ɗaliban littafi, in ka mutu su ma su riƙa karantawa. Walakinnahum abau, hatta al'ana abau, summa abau. Rubuta. Sun ce wanda ya rubuta Razul Azhan bai iya larabci ba, bai iya kaza ba, ya rubuta Aqidatu Sahiha bai yi ba, shi ma wannan bai yi ba, shikenan mun ji bai yi ba, to kai rubuto naka ka warware nashi. In ka mutu ya ɗaliban ka su ta karantawa. Hatta al'ana abau. To haka su ma kai da waɗancan mu'attal ɗin. Wani ma bai ma gane abin da nake cewa ba, ka ma huta. Na? Abau. Walakin lahum abau. Abau. Aja abau, ba karatu ba littafi ba komai, ya ce ai duk da ka ake akwai wa'adda ta gidan shi har 64. To shi ke dan ku rubuto littafi guda ɗaya wanda ya girman wancan Aqidatu Sahiha, ko kai uban tafiya ka rubuta, ko su su rubuta, a zo a karanta a abin nan ɗinsu. Walakin nahum hatta al'ana abau. To su ma waɗancan haka aka yi, iyayen gidansu na farko da haka aka faro da su. Abun nan da kuke faɗi tun da kun ce ba daidai ba ne, ku zo a yi munazara a tattauna, abau. Aka ce to shi kenan yanzu ba za a yi muhadara ba, ku rubuta a littafin ku, mutane su ɗau littafin su karanta. Walakin nahum abau. Sai na ƙarshe, thumma da'ahum ila al-mubahalati bainar rukuni wal maqam. Yace to tunda duk ba za ku rubutu ba, ku zo mu yi tsinuwa, a zo a yi mubahala, kowa ya ce Allah ya tsine mu mai ƙarya, a zo a zauna jikin, amma kada a yi, a zo Ka'aba jikin maqam a rukunul yaman, a zo nan wurin a yi rantsuwa ce Allah ya tsine wa masu ƙarya, amma walakin nahum abau. Sai bi daga nan komai ya ƙare. Falamma ra'a anna al-umura kullaha ta'azzarat, yayin da ya ga duka waɗannan al'amuran guda uku ba wanda ya samu, kataba huwa rahimahullahu munazaratan ay bainahu wa bain ahli at-ta'til fil qasidati al-atiya. Wannan da ya ce to tunda munazara ta ki, Bari ni in rubuta, ni in aje ma waɗanda za su zo baya. Wannan shi yasa yi wannan kasidatun nuniya. Kun ji dalilin yin kasida. To bari in masu baiti ni har guda 6,000 da wani abu, in zuba masu a ciki kawai, in ba da ansoshi, ko sun zo ko ba su zo ba, su sata ko ta cikin gida su karanta su gani. Shine aka yi wannan baitin. Ga sunan dai za ku gan su, ga sunan mai shekaru muna ta karanta in muna da rai. Shine nan yayi liyahkumal insan bima yarahu, saboda mutum shi yayi hukunci ga abin da ya gani. An ba mu littafin ne yanzu saboda mu zo nan gaba mu yi ta karanto baitocin nan da ya ba da ansa, domin kowa ya makan shi hukunci. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba shikenan. Liman yakunu ya gane bima yara, liman yakunu sawabu ma'ahu. Mutum shi da kanshi ya karanta waɗannan baitocin da za mu gani, saboda mutum shi da kanshi ya gano wa ke da gaskiya. Bi hadha al-uslubi min al-bayan wal fasahati was salasa wasila wannan ba waye sai ko da wannan tsari da yayi na bayani, ga bayani, ga fasaha, ga abu da sauƙi wanda zaka karanta babu wahala a ciki. Hatta innal insana kullama qara'aha, har mutum dan adam duk lokacin da musulmi zai ɗauki wannan nuniyan nan ya karanta matanin nan nasu yayi ta ji, malam ba a ƙosawa, mutum zai ji baya ƙosawa, la ya mullu. Nas'alullah ta'ala an yaghfira lahu wa an yajziyahu khairan. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma wannan malami, sannan kuma ya saka masa da alkhairi. Wannan wa qawluhu ko wa qad, so nike mu tsaya can ƙasa. Wa qawluhu qad ishtamala minha ala bid'atin wa arba'ina mathalan, wanda a cikin wannan nuniyan in nan gaba za mu ga an kawo misalai sama da 40 da wani abu. Za ka ga misalai irin waɗannan abubuwa da za a yi. Fa'ida: inna amthalal qur'ani bid'atun wa arba'una mathalan. Misalan da qur'ani ya kakkawo na waɗannan abubuwan an kawo wajen misalai 40 da wani abu. Wal bid'a, in an ce ma bid'a, abin da ake nufi da shi ma baina thalath ila tis'a, shine abin da yake daga uku zuwa tara, abin da bai cike 10 ba kuma ya ɗara biyu. Sawa'un kanat amthalud dunya aw al akhirah, duk ɗaya ne, misalin na duniya ne ko na lahira ne, aw al a'mal salihah ko ayyuka na kirki, aw al amil ko shi mai aikin, aw ghairi zalika. Ma anna al qur'ana abyan al kalam wa awdahuhu, duk da cewa qur'ani shine mafi bayani wanda ya daki daki kuma ya fitar da komi dalla dalla. Wa ma'a zalika fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, amma duk da haka Allah tabaraka wa ta'ala kad akthara fihi min darbil amthal, Allah ya buga misalai da yawa a ciki saboda mu gane, kuma aka ba da kissoshi, aka ba da kaza dan mu gane. Wa ma yaqiluha illa alalimun, sai dai ba masu ganewa sai masu wato masana karatu, masu karatu, sai wanda suka yi karatu su ne za su gane. Waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Saboda haka nan za mu tsaya sai gobe, daga nan ne ina jin za a fara. A kai saura ɗaya. Qauluhu wa sanafrudu laha insha Allah. Malam ya ce kuma in Allah ya so za mu ware littafi da za mu kawo maku misalan waɗannan misalan. Sanafrudu kitaban mustaqillan, za mu yi maku wani littafi mai zaman kanshi, mutadamminan li asrariha wa ma'aniha, wanda ya tattaro mana wannan bayanan sirrin waɗannan da ma'anoninsu, wa ma tadammanathu min kunuzul ilmi wa haqa'iqil iman, da abinda wannan littafi ko misalan nan da aka bayar suka tattaro min kunuzul ilmi, na taskokin ilimi da ke ciki, wa haqa'iqil iman, da kuma haƙiƙanin abin da ake nufi da imani, za mu yi muku bayani. Walil mu'allifi ay rahimahullahu ta'ala kitabun ismuhu Amthalul Qur'an. Malam kuma ya riga yayi ma littafin, yana da littafi wanda ake ce ma Amthalul Qur'an. Falhamdulillahi anna Allah subhanahu wa ta'ala yassara lahu fawaffa ma bima wa'ada. Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya sauƙaƙe masa kuma ya cika abin da ya alƙawari, ya samu yayi wannan. Muna fata Allah ya taimake mu. Saboda haka sai mutum ya nema Amsalul Qur'an din nashi, zai ga misalai, akwai abin mamaki a ciki sosai da kuma sauran abin da yayi na waɗannan. To ina ganin ya ishe mu haka nan. Nan zamu yi almathalul awwal din, zamu gani misalan da zai kawo na farko har zuwa ga sunan su zamu jera insha Allah ta'ala a cikin ɗan abin da malam ya gutsuro mana kafin mu fita daga cikin misalan. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya taimake mu. Mu yi ƙoƙari mu fahimci irin waɗannan abubuwa da ake magana, ko ba a nan ba. Ka yi ƙoƙari ka gane cewa lalle kowa ya sani akwai aiki babba gare shi a gaban shi wajen sanin waɗannan abubuwan.
Kuma bayan da za a yi mutum ya san sai da yawan zuwa makaranta. Ka karanta wannan littafi, ka karanta wannan littafi, ka samo wasu anan, ka samo wasu anan. Wata rana ana ba da abun nan zaka ga ka samu abun nan ya taru. Kullum ni nikan gane misali da wani lokaci idan famfo baya ruhuwa sosai, zaka ga ruwa na ɗan ɗiga ɗis ɗis. Idan ka tara wata roba ka bar ruwan nan yana ɗiga ɗis ɗis, in ka tafi gobe ka dawo, za ga yadda ruwan nan zai taru ya cika bokitin nan. To hamma yana zuba. To kamar haka karatu yake. Ka samu can ɗis, ka samu can ɗis, ka samu can ɗis, kullum ka nace kana yi kana nuna son abun, ka nace kana yi kana nuna son abun. Wata rana sai ka ga an zo an faɗi wasu ma'alumat da yawa, duk ka san su, ka taɓa jin su, an yi magana kansu. Ko da an samu wata mai abun nan, dalilin wani da ka ji kuma in ka tuno sai ka ji ka gane ta. Ba haka ake samu rana ɗaya ba. Amma mutane ba su gane wannan ba sai ga kuɗi. Kawai kuɗi ne za a ce in dai kana ɗan tarawa kana ajewa kaɗan kaɗan, yan kaɗan kaɗan na shiga. Yanzu banki su da suka san kuɗi suka gane cewa da yan kaɗan kaɗan ake tara, za ka ga an tsunkulan ma naira 5 a can, an tsunkulan ma wancan naira 1 a can, an tsunkulan ma wancan naira 5 a can. Amma ɗan tsunkulo wannan da suke yi su kullum suna samun millions ne na kuɗi. Saboda haka sai su yi motoci masu kyau, su yi wane ne masu kyau. Wannan yan naira nairan da ake tsunkula kai baka ma san an tsunkula ba. Kuma baka zuwa banki a faɗa da kai ka ce an cire ma, ka zo ka ce kana so ka ga bank manager, me yasa? Ka ce jiya na ga an cire man naira 1 a kuɗi na. Wani ma in ya ji sai su taru suna kallon ka, naira 1 ta kawo ka banki, to nawa ka kashe ka je wajen naira? To da ka ba za ka ba saboda naira 1. Su ko tsunkulan nan da suke naira nairan nan sun haɗa maƙudan kuɗi baka sani ba. To kamar haka ne ilmi. To mutane amma sun fi gane kuɗi. Muna fata Allah ya taimake mu. Wal naktafi bi hada. Na'am, wa alaikum salam.
Malam, dangane da kan maganar wannan game da abin hawa ɗin.
Wani abun hawa?
Na lifta ɗin.
Eh.
To ya yi da idan mutum yana tafiya a cikin mota zuwa wani wuri ga hawa kuma wani wuri ga gangara.
Yaushe ka zo? Na? Eh to. Eh. Shikenan. Na. Na? Sai mi kuma? An gama ba da ansa. Eh. Ya, ni na ce ma za ka ce ne kawai saboda karatun jiya kai ka ba da miliyan kaza a wannan sai kawai ka ce wani dangane. Eh, suna zuwa ta ina? Tuntuni kake ta casa za ta zuwa babu gani ba har yanzu ba su. Allah ya kawo su to ta ina ne ma in lokacin yayi Allah sa su zo. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. Kowa kaman jiya nan mancewa ne ina kullum ana magana, kaga jiya da muka yi maganan nan mun yi magana akan littafin jiya, sannan da magana abin da abin kullum kawai ko ba za ka yi ba ka yi mana ka yi addu'a. Lokacin da muka so da aka ce kuɗin nan 40 ne, misali aka ce an ba mu bashin 40, ai mun gaya maku a nan wurin wani shi kaɗai ne fa da mai kuɗin ta nema ta ce lokacin fa biya ya yi, kuma ta yi mana mutunci na ƙarshe. Kai gaskiya magana wannan abin taimakon Allah ne kawai muka abin nan ba. Wannan baiwa Allah abin da ta yi mana malam sai dai mu fata Allah saka mata da alkhairi. Kafa ku manta abin nan ba nata ba ne, da aka saida mana wannan muka nemi kuɗinta muka biya, ca muka aje a yi godiya, a ce muna mata godiya wannan karamci da ta yi mana ta ba mu shekara ɗaya. Kuma ina gaya muku wallahi la fakharan ba wai dan ta ji daɗi ba, tunda ta ce mana shekara ɗayan nan ba ta taɓa tambayan mu ba. Muka haɗa waɗancan kuɗin da gutsun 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 aka gama aka kai ƙarshe aka ce saura kaza, bawan Allah da ya cike ya ce an cike, a je aka yi, muka je aka kai kuɗin, godiya fa aka je mata akan ta yi mana karamci shekara ɗaya. Mutane sun yi sun yi su bi su ce ga masu kuɗi ma a fasa a saida mana, ga masu kuɗi ƙasa sama kuma da abin da muka saya. Ta ce a ita ba za ta ba haka nan ba. Aka bari shekara ɗaya ko tambaya ba ta taɓa yi ba, sai dai mu sa mata kuɗi. Kai in mun sa kuɗin ma ba ta ci komi ma, don ka gane ba magana ma take. Sai da aka gama kaf aka zuba kuɗin nan, aka je aka same ta, aka ce an zo ne a yi godiya kan wannan karamci da ta yi mana shekara ɗaya, kuma Allah ya sa an biya. Ta ce ita ba ta san ma ya aka yi ba ku matsa ma kanku ba. Aka ce to ai dole ne tunda mun yi alkawari mu cika. Shi ne ta ce to tana ba mu shawara wannan wurin na kusa shi ba nata ba ne, amma mu ƙoƙari mu same shi mana. Muka ce matsalar nan shi ne kuɗi, ba dole ne su. Ta ce gaskiya su kan ba zai yiwu ba, za su iya jiran wannan Shekara ɗaya ba, kuɗi suke so, kuma ma mutane na ta zuwa suna ta masu magana, sun ce ba za su saida ba sai 40, amma za ta tuntuɓe su mu ji in za su rage mana ko da 5 ne. To muka tuntuɓa suka ce ba za su rage ba, kuma akwai masu kuɗi ma suna ta so, ana ta cewa za a kawo kuɗi ma kuɗi. Aka ce masu in suka yadda suka saida mana da guntu guntu za a riƙa biyan su kuɗi, suka ce sam aiko ba za su yi shi guntu guntu ba. Ta ji sai ta ce to yanzu abin da za a yi, miliyan 70 da aka biya ta, ita za ta cire 40 a ciki ta ba mu rance mu mu biya su, ita za ta ma tura masu kawai mu biya su, ya zama mun biya su, ba ruwansu da yaya aka yi, kuma za ta biya mana 40, mu kuma ta ƙara ma mu shekara ɗaya mu biya irin yadda ta ba mu. Mun zo muna so mu biya shekara ɗaya, shekara ɗaya ta yi ko miliyan 1 ma mu da ita. Shi ne ta tambayi shi wakilin mu, ta ce mashi inda da hali ita ma tana da buƙatar da ta taso mata, da sai mu bata koda 10 ne, tunda lokaci ya yi kuma gashi abin nan ba. Ya ce gaskiya ne. To ina nuna maku shi ko gaya mana nan bai ba, shi ya nemi 10n da kanshi ya bata 10. Kuma ina gaya maku kun ga wancan 20 20 ɗin da kuke ji suna zuwa, wallahi duk ta sanadiyar shi ne. Saboda ni wanda yake ba da sun ban ma san shi ba, shi ya san shi, shi yake tura mashi karatuttukan mu, har ya ji cewa ya ce ta lalle ya kamata ya man wani ya taimake ni, a turo mai personal account ɗina. Aka tura mai ya fara sa 20 farko, miliyan 20 fa nake nufi, ba 20,000 ba, miliyan 20 ya sa. Ta dalilin shi ne shi wanda ya ba da 10n kuma ta dalilin shi ne wancan ɗin. Aka ƙara zuwa wancan rikicin ya ƙara tasowa, aka ƙara turowa cikin wannan account ɗin na aka ƙara turo miliyan 20, kaga 40 kenan. To duk kuma ta hanyar har yanzu ban san shi ba. Da na ce mashi da Allah ya kamata mutumin nan ka haɗa ni da shi saboda ya kamata in mai, ya ce a'a, ya ce shi kawai saboda Allah ba sai na san shi ba, kawai ni dai in mai addu'a kawai Allah ya saka. Na ce addu'a ko na zan ma ta yi ba iyaka, har ma sai mun sa an yi ko. To kuma yanzu da aka zo ana neman 10n nan, shi kuma shi ɗin shi da kan shi ne ma ba ta an je wani wuri ba an abun nan ba, sai da ya nemi 10n ya je ya ba da, ya ce to yanzu 10n ma dai alhamdulillah, shi an bugo ya rasa yadda zai ce man, ta ce tana neman 10 amma ya rasa ma yadda za a iya gaya min, amma dai alhamdulillah ya samu 10n nan ya ba da. Ina nawa in je in ji ya ce to in an ranta ne in an samu abun nan, sai ce shi ma ya ba da mana shi da kanshi da shi iyayen shi su ma. Yanzu iyaye sun yi nadama irin waɗannan 'ya'yan waɗanda za su zo su suna raye su ba sa nan. Kuma na taɓa gaya maku wani abu fa da ya ce shi abin da ba zai manta da maganan karatun nan da ake ba, dalilin abin da ake yin nan na karatu da yi ma iyaye abin nan da nake cewa in ka gina su a jiki ba kai masu komi ba. Ya ce sai ya koma garinsu kawai ya je ya samu ya yi makaranta, ya gina makaranta. Mamansa ce shugaban makarantar nan, tana yin karatu, tana yin karatu har ta sauka ta koma hadda. Maman, ina gaya maku ranan da ciwo ya kama ta, da ta zo aka kai ta asibiti, akwai ƙannen shi mata da suka zo suna dole mata, kun ga mata suna da rauni sosai, suka yi ta kuka. Da aka kira shi, shi baya wurin, aka kira shi aka ce jikin mama fa yayi tsanani, abu ya abun nan ba, saboda haka ga sunan ga su ma suna ta, sai ya ce a kira dan uwan shi namiji, su matan ya ce in ba za su iya daurewa ba a ce su fita daga waje, kai kuma ka zo kai ta yin abin da malam ya gaya mana, ai cewa aka yi mai mata kalmar shahada. Da ta damƙi kalmar shahadan nan ta yi ta yi malam sai da ta cika. Kuma gashi lokacin gashi ranar Juma'a, na zo na ce mashi to kai zan ma ta'aziyya ta cewa mutumin duk da ya rasa mahaifiyarsa ta'aziyya za a yi masa ta'aziyya, amma kuma zan ma murna hani allaka da Allah ya taimake ka, kaga dai gashi ranar Juma'a ga ta mutu tana kalmar shahada, ga ta mutu akan karatu, ita ce ma shugaban aji ta makaranta, kullum karatun Qur'ani, kullum karatun Qur'ani. Ta dalilin abin da muke cewa tare muke karatun nan, tare da kai da mu muke ta yi, haka karatun nan ma ni kaɗai ke ba, tare muke yi. Ina ganin ba abin da ya fi mu wannan, dan mutum ko tunawa ya da mahaifansa sun rasu, in ya tuna da irin akan yadda Allah ya karɓe su, ai yakan ji sauƙin wannan musibar na cewa abin nan ne. Duniyan nan fa dama gidan nan dole mu bashi, kan hanya ne mun zo nan gidan, in an kai dan wani lokaci za mu bashi mu koma can gidan, dole ne labudda. Jiya muka yi karatu, ba wanda ke shakka akan cewa zai mutu a cikin wannan littafin da makaranta. Mutuwa kowa ya san tabbas ce, to amma da me za a tafi wurin shine matsala. Saboda haka gaskiyan magana kowa ya iya abin da zai iya yi, in ma ba za ka iya yin komi ba to taya mu da addu'a, shikenan.
Dama an zo an yi magana wani wuri, aka ce idan mutum bai iya cire ko kwabo yayi wani abu na alkhairi, to shi ga abin da za a riƙa yi a matsayinsa irin nashi, ga irin nashi nan an bashi. Yi addu'a, yi azkar, yi komi kai ta yi, wataƙila ta dalilin wannan sai Allah ya sa a samu abun nan. Mu ba ma tunanin cewa dole sai an samu wanda zai mana daga nan cikin abun nan ba. Fatar da muke kawai Allah ya kawo mana ta inda za mu samu abun nan mu gama ko ta ina ne. Lalle muna mafarkin mu ga wurin nan mun fara gini, kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita dan tsarkin sunayensa. Ba mu so wata 3 nan su ƙare. Mun ɗauka ne cewa daga wannan watan za mu shiga nan har mu kai azumi, saboda wasu komin taurinsu in Allah ya taimake mu da azumi wataƙila Allah zai tankwasa zuciyarsu su ɗan ƙara yin wani abu, mu samu mu haɗa kuɗin nan mu ga mun biya kaf, ba sai mun ƙara zuwa mun bata 10 mun bata guntu ba. Kowa ya sani wanda ya san daɗin kuɗi. Yau a ce kana da 40 a baka guntu yau, gobe ma a baka guntu, a baka guntu har a gama biya, ba a taimake ka ba. Zai iya sabbaba kuɗin nan gaba ɗaya ba kai komi da su ba. Amma kaga sadda muka dunkule 70 muka bata, ai ta ji daɗi, ta gane cewa eh lallai mutanen nan suna aje magana. To so muke yanzu ma ta ga muna aje magana, ba za mu ƙara bata guntu ba sai 30 ɗin nan sun haɗu cif, mu samu mu ce mata ga kuɗinki, shi ma mu je mu ƙara godiya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya shige mana gaba. Kada ku damu, kai dai kai abin da zaka iya. In iyakakka addu'a ko iyakakki addu'a, yi addu'a. Amma babban abin da ake baka shawara bakinka shine kawai. Mutum ba zai iya ba komi ko ɗaya ba za ka iya ba cikin waɗannan, to kai shuru, kai ta kallo kana kallon ikon Allah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ya sauƙaƙe mana waɗancan muka biya, muna nan muna kyakkyawar fata wurin Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai ba mu yadda za mu samu mu biya mu fara aiki. Muna so mu ga cewa muna raye mun fara wani abu a wurin nan bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allahul musta'anu alaihi tuklan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.